Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na wannan lokacin. Garba Shehu ya ce gwamnati na gab da bankaɗo sunayen ɓarayin mai a Najeriya. Za a soma yi wa waɗanda za su yi aure gwajin miyagun ƙwayoyi a Abuja. Ƙungiyoyin SSANU da NASU sun janye yajin aiki. A labarin ƙetare kuwa, Guterres ya ce dole ne ƙasashen duniya su ba da damar fitar da abinci da taki daga Rasha. Idan muka leƙa fagen damben boxing a labarin wasanni kuwa, Alexander Usyk ya sake doke Anthony Joshua domin kare kambunsa. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Mai magana da yawun shugaban ƙasa a Najeriya, Malam Garba Shehu, ya ce gwamnati na gab da bankaɗo sunayen manyan mutane da ke da hannu dumu-dumu a harkar satar man fetur a ƙasar nan. Malam Garba Shehu da ke waɗannan kalamai a wata hira da aka yi da shi a tashar Trust TV ya ce wannan wani ɓangare ne na irin ƙoƙarin da suke yi wajen kawo ƙarshen mutanen da ke yi wa tattalin arziki zagon ƙasa. Ya ce abin kunya ne a ce Najeriya ta kasa cimma adadin da OPEC ta bata na ɗanyen mai da za ta iya fitarwa saboda son rai na wasu mutane. Ya shaida yadda aka ɗauki tsawon lokaci domin samun irin wannan dama, amma yau a ce sun gagara fitar da adadin man da ake buƙata abin kunya ne, in ji Garba Shehu. Garba Shehun ya ƙara da cewa jami'an tsaro sun yi ƙoƙari wajen ganin sun shawo kan matsalar, kuma nan da 'yan kwanaki kaɗan za su fitar da sunayen mutanen da ke aikata wannan miyagun ayyuka. Hukumar kula da kafofin yaɗa labarai a Najeriya ta National Broadcasting Commission ko kuma NBC a turanci a taƙaice, ta tsawaita wa'adin biyan bashi da ta saka wa kafofin watsa labarai da ta ƙwace lasisinsu. A ranar Juma'a ne dai NBC ta ƙwace lasisin aiki na kafofin yaɗa labarai fiye da 50 saboda abin da ta kira kasa biyan bashin da take bin su, kuma ta ba su awanni 24 su yi hakan. Sai dai cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar, hukumar ta ce ta ƙara wa'adin zuwa ranar Laraba 23 ga watan Agustan nan na 2022 da muke ciki maimakon kwana ɗaya, inda ta umarce su da su biya kuɗin. A cewar sanarwar da shugaban hukumar Balarabe Shehu Ilela ya sanya wa hannu, dukkan kafofin labaran da suka gaza biyan bashinsu an umarce su da su kulle tashoshinsu daga ranar 24 ga watan Agustan shekarar nan ta 2022. Daga cikin kafafen labaran da NBC ta ƙwace lasisin nasu akwai gidan talabijin na AIT, Silverbird TV, Raypower FM da kuma Rhythm FM. Hukumar ta ce tana bin gidajen labaran kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 66 don sabunta lasisin nasu. Shugaban Majalisar Sarakunan Gargajiya na Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ya amince da hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA a turance a taƙaice ta riƙa gudanar da gwajin ƙwayoyi ga waɗanda za su yi aure. Shugaban Majalisar Sarakunan wato Sarkin Abaji Ona na Abaji, Alhaji Adamu Yunusa, shine ya bayar da wannan umarni tare da kira a soma aiwatar da wannan tsari nan take. Wannan tsari dai zai tabbatar da cewa dole ne masu son yin aure su gabatar da shaidar gwajin ƙwayoyi kafin a ɗaura musu auren. Tun a watan Oktobar shekarar 2021 ne hukumar ta NDLEA ta kawo shawarar gudanar da wannan gwaji na tilas. Shugaban hukumar Birgediya Janar Buba Marwa mai ritaya ya bayyana cewa tilastawa masu son yin aure yin wannan gwaji zai rage yadda mutane ke ta'ammali da ƙwayoyi a ƙasar nan. Onana Abaji ya jaddada cewa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi matsala ce babba ga Najeriya, idan wato inda matsalar ta shafi matasa maza da mata, daga ciki har da ma'aurata waɗanda ya kamata a ce suna jin daɗin auratayyarsu.
To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Osun ta ce ta kama mutum biyar da ake zargi da kaiwa ayarin motocin matar gwamnan jihar Kafayat Oyetola hari a ranar Juma'a da daddare. A cewar sanarwar da kakakin rundunar Yemisi Opalola ta fitar, lamarin ya faru ne lokacin da wani direban babbar mota ya rufe hanya. Rahotanni sun ce jami'an tsaron da ke tare da matar gwamnan sun ji raunuka daban-daban lokacin da 'yan bindigar suka buɗe musu wuta a yankin Owode Ede yayin da take kan hanyar komawa Oshogbo, babban birnin jihar. Wata mazauniyar yankin ta shaidawa manema labarai cewa wata motar dakon kaya ce ta soma haddasa cunkoson ababen hawa lokacin da ayarin motocin matar gwamnan suke isowa Owode. A cewarta, a wannan lokaci ne aka buɗe wuta aka dinga harbe-harbe a kan motocin matar gwamnan. Ƙungiyar ma'aikatan ko kuma manyan ma'aikatan jami'o'in Najeriya da na ma'aikatan manyan makarantu da cibiyoyin ilimi sun sanar da dakatar da yajin aiki da suke na tsawon watanni 2 domin baiwa gwamnati lokacin aiwatar da yarjejeniyar da suka kulla a tsakaninsu. Shugaban ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in, Comrade Muhammad Haruna Ibrahim, ya ce matakin da suka ɗauka na janye yajin aikin wata dama ce suka baiwa gwamnati domin cika alkawuran da ta ɗauka. Ibrahim ya shaidawa manema labarai cewa muddin gwamnati ta ƙi aiwatar da yarjejeniyar a cikin kwanaki 60 masu zuwa, za su koma yajin aikin. Idan mai kallo bai manta ba dai, a ranar Laraba da ta gabata, ministan ilimi Adamu Adamu ya sanar da cewa gwamnati ta cimma yarjejeniya da ƙungiyoyin manyan makarantun ƙasar nan da dama domin kawo ƙarshen yajin aiki da suke yi, banda ƙungiyar ASUU wadda ta ƙi amincewa da matsayin gwamnati na ƙin biyan malamanta albashin watanni 6 da ba su yi aiki ba. To daga batun ilimi a nan Najeriya, game da batun wato a ƙasar waje kuwa, batu ne da ya shafi na tsaron abinci da kuma samar da wadatar shi, la'akari da yaƙi da ake tsakanin Rasha da Ukraine. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya zama dole ƙasashen duniya su ba da dama domin safarar ajin babban nauyi Alexander Usyk ya kare kambunsa bayan da ya yi nasara a kan babban wato ɗan Birtaniya Anthony Joshua da yawan maki. Sun yi fafatawar ce wadda aka yi wa lakabi da Rage on the Red Sea wato a turance, a birnin Jidda na ƙasar Saudi Arabia ranar Asabar da daddare. Tun da fari dai Joshua mai shekaru 32 ya nuna ƙwazo fiye da yadda ya nuna a karawarsu ta farko, amma ya gaza kamo ɗan ƙasar ta Ukraine. A watan Satumbar bara dai Usyk ya doke Joshua inda ya lashe kambunan uku, daga baya kuma ya shiga aikin sojan kundin bala bayan da Rasha ta fara kaiwa Ukraine hare-hare tun daga watan Fabrairu. Mahukuntan Ukraine sun shawarce shi da ya koma fagen dambe domin ya ɗaga martabar ƙasar. Kishin ɗan damben ya nuna shi ne ya mamaye batutuwa kafin wannan dambatawar. Bayan tashi daga wasan, Usyk ya sadaukar da nasarar da ya yi ga sojojin Ukraine daga tsakiyar filin dambe da aka ƙawata da launin tutar Ukraine mai launin ruwan ɗorawa da bula. To wannan labari na wasan damben boxing shine ya kamu ƙarshen rahotannin da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga tashar ku ta haɗin kan al'umma wato Unity TV a nan birnin Jos, jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Kamar yadda muka saba tunatarwa, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. To yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya sarrafa na'urar da ke kawo labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Shamsuddin Kabir Albashir. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.